Sannu yaya.
Yawwa sannu.
Ya mai jikin namu bai farfaɗo ba ne har yanzu?
Wallahi gashi nan, amma dai jikin da ɗan sauƙi, yana ɗan numfarfasawa a hankali a hankali.
Sannu.
Sannu. Sannu bawan Allah. Sannu. Sannu. Alhamdulillah, shi ma har ya ɗan daga sannu. Amma daga garin Zuru kake bawan Allah?
Daga nan nake. Ni ne ma daga can Zuru.
Ai, amma na san mai unguwar Zuru ɗin nan ba mutumin kirki ba ne, ba shi da hali na gari. Yana sawa ana yi wa yara ƙwace, yana sa ana yi wa 'yan mata ƙanana fyaɗe. Mai garin Zuru ɗin nan ba mutumin arziki ba ne.
Subhanallah, subhanallah. Kuma ɗan yayata ne fa.
Shi mai unguwar?
Eh, amma biri yana kama da mutum.
Inna lillahi
Amma yaron dama tun yana ƙarami baya ji, fitinanne ne, gagararre ne yaron.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Baya ji.
Za ka iya tuna abin da ya faru da kai a can inda muka samu muka ɗauko ka?
Kawai na tsinci kaina a wannan gurin, ni nan ma ban san ina ne ba. Kawai na tsinci kaina ne dai a haka.
Babu wani ɗan faro-faro ko ɗan abinci da za a samu?
Wallahi yaya Gambo dama furen ne. Kuma babu takari, sai dai zuwa za a samu masa.
Allah ji hanzarta ki ɗan lalubo ɗan wani faro-faro mu ɗan bashi ko
To shikenan yaya.
Gani tun da jikin nasa ya ɗan yi sauƙi. Ai, bai yi hali ba, bai yi kyakkyawan hali ba. Me za a yi da irin shugabanci da irin wayannan mutane? Tir!
Abin da ya sa na tara ku. Na tara ku ne dangane da abin da yake faruwa a garin nan. Da fada ba za ta yadda da shi ba. Duk wani ɗan garin nan nawa wanda ya san yana noma, idan ya yi girbi sai ya raba abin kashi uku, ma'ana amfanin gonar. Ya ɗauki kashi ɗaya ya kawo fada kashi biyu.
Godiya suke ranka shi daɗe.
Wannan shine sabon tsari.
Godiya suke ranka shi daɗe.
Gida ya ji.
Wannan gaskiya ne sarkin fada.
Godiya suke ranka shi daɗe.
Wannan gaskiya ne.
A gama lafiya.
Yanzu ranka ya daɗe, fi sabilillahi a cikin wannan gari, a ce kuma wannan sabuwar doka haka. Fi sabilillahi, saboda kowa dai ya sani ba haka muka zauna da mai gari Jana ba, Allah ya ji ƙarai. Mun zauna da shi cikin aminci da kuma kwanciyar hankali. Amma yanzu a ce a ɗauki amfanin gona da mutum ya noma kashi uku, in aka kasa kashi uku kuma a ce a ɗauko biyu a kawo fada, kuma a ce shi wanda ya noman ya ɗauki guda ɗaya.
Kai sarkin noma, ƙarya kake sarkin noma, ba a jayayya a fada. Sakamakon wannan jayayyar da kai da fada, fada ta yanke maka hukunci. A cikin manya-manyan gonakinka na arewa, fada ta karɓi guda ɗaya. Sakamakon jayayya da kai da dokar da fada ta zartar.
Fi sabilillahi, a ce daga wannan al'amari, daga faɗan magana ta gaskiya kuma shi kenan a ce an karɓe mutum gona.
Kukan daɗi yake, godiya yake. Wannan gaskiya ne.
Godiya suke.
Gaskiya ne sarkin fada.
A gama lafiya.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Amma wannan adalci ne ko
Hai sarkin noma.
Ya hatara dai.
Ba a kuka a fada. Sakamakon kukan da ka sake yi a fada. Fada ta sake yanke maka hukunci a cikin dabbobinka. Ta ƙwace guda biyu da kajinka da kuma zunzurutun doka naira 6,000. Kuma kajin a kawo su a fige. Kuma a kawo su a fige da kajinka.
Bismillah. Na lillahi. Fada ta yi ɓanna.
Kai, ku ɗauke shi ku can da shi.
Bata mana daga nan.
Ya haka fada mutum ya fada a gabanka.
Kai, ba a ma
Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki sarki.
Wannan shine tsari sabo da ni. A kira kuma Sankira ya kewaye gari a keke ya sanar da wannan dokar.
Insha Allah.
Wanda ma bai sani ba kaga ya sani.
Insha Allah.
Wannan shine abin da zai.
Insha Allah.
Bari in shiga ciki ni.
Insha Allah.
A fito lafiya.
A gama lafiya.
Ka yi a ci mugu na waje na. Ya kai na gan ranka a ɓace.
Sau da dama nake gaya muke wani lokacin. Jama'a ta na garin nan nakan kafa doka, wasunsu suna so su haure mun doka. Shine abin da yake ƙona mu rai. Kin san da yanzu kaji na gani a can kwararo wasu mula-mula. Na ce na waye, na tambaya kuma aka ce wai na wani ne a garin nan.
Ye?
Na ce to rabu da su. Zan sa a nemo ko na waye, ni na san abin da zan musu tsiya.
Ai kuwa na san ka.
Albishirinki, wai matar waziri ce.
Goro.
Kin ga inda ya siyo komai ya siyo mata ne? Ta yi wani. Na ce ba za a kai ta waje na ba. Kai mun ruwa ban ɗaki.
Ai kuwa. Ai. Gashi fa na kai ma.
To, na ma fasa, barin je na ɗan yi mantuwa a fada.
Me ka manta kuma?
Akwai ɗan abin da zan to miki na daɗi ne, amma sai na to da shi zaki gani.
To, a dawo lafiya.
Kin ji ko? Yawwa, yawwa ta waje na.
Bibiya, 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 bibiya wani ƙauye, garin zubar da hawaye.
Dalla malama, me haka? Banzaye ba kwa gani ne? Ke da kika wuce nan baki gan mu ba ne?
Banzaye.
Kin san ko ni wace ce? To ke wace ce?
Debbo mai gari on fa.
Debbo mai gari sai me?
Ya hankuri.
Cikin siya ana mulkin kama karya. Bibiya, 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 bibiya. Waza ya duba mutuncinmu, waza ya zo ya ji tausanmu, kana ya bibiya haƙƙinmu. Muna cikin wani hali, waza ya zo ya ji tausanmu. Bibiya, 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 bibiya. Zalunci yau muke gani, ga zuciya kullum rauni. An mai da mu tamkar bayi, ga mu da 'yanci kamar ba mu. Da kai batutu ba ka yi ranar kwa ka zama gawa. Bibiya, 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 bibiya. Zalunci bai ɗorewa, mai yinsa baya yin karkuwa. A kwana a tashi zai faɗuwa. Mun tabbata hakan 'yan uwa, mai haƙuri sai mu bar damuwa.
Me yasa kake irin haka ne? Me yasa duk ranar da zaka shigo gidan nan ba kake shigowa ba tare da ka yi sallama ba?
Na yi sallama, amma a cikin zuciyata na yi. Bai zama dole sai na yi sallama kowa ya ji ba.
Amma kar ka manta da cewar nan gidanmu ne. Kuma kai ɗan musulmi ne, ya kamata duk inda zaka shiga ya zamto da cewar ka yi sallama.
To in ban da ke, ai gidanku gidanmu ne. Kuma gidan nan kake manta ko da katanga aka zagaye shi, kin san sai na hauro ko?
Na san da hakan. Amma ya kamata ka ringa yin sallama ko ina zaka shiga. Kuma ba na faɗa maka cewar ka daina biyo ni gida ba?
Kin ga matsalar kenan. Mutum yana cikin farin ciki da annashuwa sai kin faɗi abin da zai ɓata wa mutum rai.
Ba haka ba ne ba. An riga da wannan umarnin iyayena ne, ba zai yiwu in bijire musu ba.
Na san da umarnin iyayenki ne. Amma ya kamata ki san cewa duk duniya babu wanda ya isa ya raba ni da ke. Na rantse da Allah duk wanda ya raba ni da ke sai na ɗauki rayuwarsa.
Ka san da cewa ina son ka, amma duk da haka ba zan bijire wa iyayena ba.
Amma kin san cewa an halicce ni ne sabida ke. Ke kuma an halicce ki ne sabida ni. Amma kike neman ki kawo mana wani abu a cikin soyayyarmu. To ba zan lamunci hakan ba. Tun ɗazu kike maimaita min zancen iyayenki. Idan har ina da muhimmanci a wurinki, ya kamata ki watsar da wancan zancen. Mu dawo maganar mu ta gaskiya.
Iyayena ne, dole in bi umarninsu. Amma ba wai bana son ka ba ne ba.